Ƙasa ce tafi kowace sai da amfanin gona da fitar da amfanin gona a duniya? Asali Amerika ne. Duk arzikin Amerika da ci gaban ta technology, ba ta wasa da noma. Su ne na farko a duniya. Yanzu China da India da Russia suke nema su ci kafar Amerika. Amma ƙasa ta biyu a duk duniya bayan Amerika har zuwa 2021 ita ce the Netherlands, shine ƙasar Holland, ba Poland ba, Holland. Ita ƙasar Holland, the Netherlands, gaba ɗaya girmanta is 41,583,000 square kilometers ne. Kana iya cewa jihohi shida a Najeriya kowanne ta fi ƙasar girma, da Niger da Borno da Taraba da Kaduna da Bauchi da Yobe. Kana iya cewa girmanta kusan daidai ne da jihar Adamawa. Amma abin da the Netherlands suka yi, su ne na biyu a duniya, kuma population ɗinsu har sun karu bai wuce 19 million people ba. Kaga population ɗin bai wuce ka ce na Kano ba. Ni a wuri na Kano ma mutum miliyan 19 a yanzu. To shine dukkan adadin jama'ar da ke ƙasar, amma su ne na biyu. Kuma ka duba girman ƙasar su, Amerika ta ninka da Netherlands a girman ƙasa sama da sau 270, sama da 270. Nigeria ta ninka da Netherlands akalla sau 22 da 'yan kai muka ninka su. Amma da Netherlands a 2021 abinda suka samu a agriculture, sun samu abin da ya kai 114 billion USD, dalar Amurka, dala ta Amurka biliyan 114 daga agriculture. Ita kuma Amerika ta farko a lokacin ta samu dalan Amurka biliyan 177,000. Amma ƙasar da take da mutum miliyan 19 sun samu a noma kudin shiga dala biliyan 114. A 2017 shine Najeriya ta samu mafi kankantan kuɗi a oil and gas. An shiga recession, an shiga jaraba kala-kala, price din yayi crashing to the extent that cost of production ya fi kuma kuɗin sai da shi a duniya. A wannan shekaran abin da muka samu 17 billion USD ne a duk shekara, biliyan 17 na dala. Amma da Netherlands na samun sama da biliyan 100 a noma. A wannan shekaran sun ninka mu daga noma, abin da suka samu ya ninka abin da muka samu daga oil and gas akalla sau 10. Noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman ƙasa. In muka ci gaba da damuwa da noma na tractor, maintenance kadai ya ishe mu. Mutanenmu ba su da maintenance culture, musamman har yanzu tunaninsu duk abu na gwamnati bulus ne, man taraka bati suddan ne. In ka yi wasa, kuɗin da aka yi investing a traktoci da sauran na'urori da taki, in aka sashin aka yi noman, wannan kuɗin ba zai dawo ba. Menene solution? Shine digital agriculture. Na farko, a digital agriculture, ko a rani za ka yi, yana takaita buƙatar ruwa da muke yi a ainihin nomanmu da muke yanzu da tractor da sauransu a gona by more than 90%. Sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100. Daga cikin tsari na digital agriculture, akwai littafin da na rubuta, bai fito ba, don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya. Iya cikin abin da ya kai ni wasu ƙasashe na Larabawa, ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din. Yana cin abin da ya kai ni manyan ƙasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su ciyar da kansu ba sai an kai musu ba. So shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su, one out of many. A digital agriculture, na farko kana bukatan idan za ka yi shi ka gane cewa akwai abin da ke cewa vertical agriculture. Shine sai ka ga an yi gonar wata kan wata, wata kan wata. A the Netherlands, wannan karamar ƙasar, har akan rufin din masallacin da za ka iya yin noma da za ka ciyar da iyalanka, kuma watakila ka sayar a shekara ka samu kuɗin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50-60 ba akan iya rufin din masallacin nan. Akan gida ba suke kan gidanka, kwanan ya ishe ka noma duk abin da zaka ci. Sannan akwai abin da ake cewa soilless agriculture, wato noman da babu ƙasa. Ita ƙasar ma yanzu ba sharaɗi bane na noma. Ko ba ƙasa ana noma, sunansa soilless agriculture, ba sai da ƙasa za ka yi noman ba. Shi yasa kake ga suna greenhouses. Akwai abin da ake cewa plant lab, akwai precision agriculture.
Yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data, wato process na big data analytics da robot, ta inda ba a sa ruwa ya yawa sai an duba wani lokaci ake yanzu irin ruwanmu na noman irrigation, kawai haka za a ta zuba ruwa a gona ya jike. Wani lokaci ruwan ya yawa matsala ne, akwai iya quantity da ake so. So through digital agriculture sai dai ka ba wa ruwan iya dan abin da yake so, kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin ɗarin ruwan da muke zubawa babu bukatansa. Gona mai girma baka bukatanta. In ka samu fili da ya kai 5000 square kilometers ya ishe ka a gona. Za ka yi noma da zai riƙe iyalanka mutum 40-50 a shekara, sannan za ka iya fitar da shi a shekara ka ci ribar miliyan 60 zuwa miliyan 100 na naira. Yanzu ka ɗauki the Netherlands, wahala ta sa suka yi wannan tunanin. Lokacin da aka yi yaƙi na Second World War, yaƙin duniya na biyu kamar yadda ake faɗa, a 1944 su mutanen Nazi so suka yi blocking inda ake kai abinci zuwa ga the Netherlands. Su kuma the Netherlands 41,000 square kilometers nan ba wai duka ma ƙasa ba ne, kashi ɗaya cikin ukun ƙasar yana under sea level ne. Only kashi biyu cikin uku ne ma kan tsandaurin ƙasa. Sai suka yi ta ƙoƙarin land reclamation, shine za su yi reclaiming land, a yi ta sand filling irin yadda yanzu ake a Lagos, a riƙa cika ruwa da ƙasa don a riƙa gini a wurin. To suka yi ta reclaiming land, suka yi ta reclaiming land, sai suka introducing digital agriculture daga baya. To a yanzu a duk shekara sukan ci riba daga harkar noma a ƙasar a samu abin da ya kai dala biliyan 110 zuwa 140. Ba mu taɓa samun wannan amai ba. Ko a man ne tsanani a samu 37 billion USD. To ko a man ne mafiya yawan abin da muka samu shine kashi ɗaya cikin ukun abin da suka samu, kasa ma da kashi ɗaya cikin uku. So kula ga wanda an ɗauki initiatives na digital agriculture wanda muke advocating, ina da yakinin jihohi a arewa akwai da za su riƙa samun kuɗin shiga mafi kankanta dala biliyan 10 a wata, a shekara dala biliyan 10. Matsalan minimum wage za a magance, matsalan welfare za a magance, free education da wannan za a iya yin sa, free healthcare duk da wannan za a yi. Duk jihar da ke samun ƙarin dala biliyan 10 na kuɗin shiga, in tana wannan harkar noma, me ba za ta yi ba? Nawa ake bayarwa grant din a yanzu? Duka nawa ake bayarwa monthly FAAC din an raba nawa ne? Kuma mu dole sai mun canja, mun yi reorienting kanmu, mun canja tunani. Har yanzu matasanmu sun fi bukatan ci ma zaune, anything da za a wahala ba sa buƙata, kuma wallahi ba daidai ba ne. Dole mu amince dukkan wata wahala mu shiyata don me? Saboda dan gaba. Kuma ni'imomin da Allah ya mana da hikima ya yi su a arewa, mu tabbatar mun yi leveraging ɗinsu don mu dogara ga kai. Saboda ƙalubale na tsaro a yanzu da muke da shi, da ƙalubale na ƙarancin resources, digital agriculture is better. Ba ka da bukatan yin nisa da cikin gari da ya kai kilomita 3 ba. Ba ka da buƙata. In kana da fili a bayan gidanka ya ishe ka. Ba ka da buƙata. A bayan gidanka kana iya noma, a kan gidanka kana iya noma. Kuma ba ka da matsala babba ta magance abin da ya shafi damuwar mu yanzu ta maintenance. Mutanenmu da dama, idan ka ba mutum tractor ka ce je yayi, ka ba shi wa shekara ɗaya ka ga yadda abin zai zama. Ba mu da ɗabi'a ta maintenance, ba mu da ita kwata-kwata. Kuma maintenance iya da tsada kuma yana da wahala. So duk da haka dai na yaba irin waɗannan abubuwa ɗin, amma encouragement ɗina ga gwamnoninmu shine we should go higher, mu ƙara introducing digital agriculture. Ga sunan ƙasashen da suke yi suna ci gaba. Yanzu Ghana recently sun zo sun ce su ma suna so su fara digital agriculture. Kasashe da dama irin da Netherlands su ma sun yi copying. Thailand recently suna copying model din the Netherlands. So irin waɗannan al'amura, noma iya da muhimmanci, yana da amfani, yana da fa'ida. Duk wanda ya sani, iyayenmu a rayuwa da noma suka dogara, da 'yan kaɗan ne suke kasuwanci. Anguwa masu kasuwanci bai wuce mutum uku ko huɗu ba. Kawai noma za a je a yi, a cika rumbu da shi, wani ɓangaren a sayar, a sai kayan miya. Ba haka ake yi ba? Waye damu da sayi abinci? Sayan abinci bai dame su ba. Lokacin ma babu yalwan takin zamani, me ake aiki da shi? Wani lokaci kashin dabbobi ake hada a kai gonan a zuba, a yi ta tara shi a lokacin rani, inda mana zai fara aiki da shi. So ina encouraging digital agriculture matuƙa da gaske da concept ɗin a yi. Ko a nan Abuja na taɓa yin concept ɗin, sannan na taɓa aiki da concept ɗin a Gombe da wasu wurare. Aka karantar da matasa yadda ake, wasu daga cikinsu, ba duka ba, kaɗan daga ciki.
Yana da matukar muhimmanci. In kai wannan, ko a Abuja kake lokaci, ka huta ma da sayan abinci.